لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda muka saba tattaunawa akan fiqihu, al-fiqhul muqaran, daga cikin littafin al-qawanin al-fiqhiyya na al-imam Ibn Juzai al-Kalbi al-Gharnati rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, har yanzu dai muna cikin kitabul hajji. A wancan sati mun yi albabu thalith, babi na uku daga cikin abwabul Hajj. Wato yau bi iznillahi za mu tashi daga kan babi na huɗu, wanda malam ya ambace shi akan a'malul Hajj. Yace albabur rabi', babi na huɗu, fi a'malil hajji, a cikin aikace aikacen aikin haji. Wa fihi arba'atu fusulin, wannan babi akwai fasalai guda huɗu a cikin sa. Yace al-faslul awwal, fasali na farko, fil ihrami, a cikin harama. Ya ake yin harama ta aikin haji? Ya za a ƙulla harama? Sai ya ce wa huwa yan'aqidu bin niyyatil muqtarana bi qawlin aw fi'lin. Harama ta aikin haji tana ƙulluwa ne da niyya wacce ake gwama ta da magana ko da aiki. Ma'ana niyyar wato aikin haji ta sha bamban wajen harama da sauran aikace-aikace. Ita niyyar aikin haji ba kawai a cikin zuciya ba, a'a, sai kayi magana a baki ko kuma kayi aiki a aikace, shine ya nuna cewa kayi harama. Aw fi'lin, ko aiki muta'alliqin bil hajji, wanda yake da alaka da haji. Yace ka talbiya, wannan aikin harama, wannan magana ta harama din, ya ce kamar talbiya. Talbiya shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kaga wannan magana kenan. Harama ta bi sai ce wat tawajjuhu ila tariq. Misalinta shine mutum ya fuskanci hanya, ya kama hanyar Maka gadan-gadan. Yace washtarata Ibnu Habib at-talbiya. Ibnu Habib ya sharɗanta haramar aikin haji ba ta yiwuwa sai an yi talbiya, sharaɗi ne. Faƙala, sai ce la yan'aqidu biduniha, ihrami baya kulluwa idan ba da talbiya ba. Washtarataha Abu Hanifa, shi ma Abu Hanifa ya sharɗanta talbiya. Wa qal, yake cewa yaqumu maqamaha sawqul hadi, amma aiki yana iya maye gurbinta. Aikin da zai iya maye gurbinta shine kora hadaya. Idan ka kora hadayarka, an san cewa eh, lalle kayi niyyar aikin haji. Fa in tajarradatin niyyatu anil qawli wal fi'l, idan kawai niyya kai kace shikenan yanzu yau na yi niyyar aikin haji, kuma ga kanan a zaune a Najeriya baka biya ba, kace kawai kayi niyyar aikin haji. Sai ya ce tajarradat, idan ta kwabu ta since, anil qawli, gabarin magana, wal fi'li, da aiki, lam yanaqid, wannan harama bata yi ba kwata kwata. Dole sai an yi magana ko kuma aiki ko biyun gabaki ɗaya. Wa qila yanaqidu, wasu kuma suka ce a'a, da niyya kadai harama tana kulluwa, wifaqan li Shafi'i, wannan daidai da abin da Shafi'i ya faɗa. Sai ce wa sunanul ihrami arba'un. Ihramun nan yana da sunnoni. Ma'ana idan zaka yi ihramin nan ya kamata ka kula da waɗansu sunnoni muhimmai don ka ƙara wa ihramin naka ƙarfi. Ba kawai ka zo ka sa ihrami shikenan a salin alin ka tafi ba, a'a, ka kula da waɗansu abubuwa muhimmai. Sunnoni ne guda huɗu. Al'ula, na farko, al-ghuslu, ka yi wanka, tanazzufan, domin yin tsafta. Yace yusannu hatta lil ha'idi wan nufasa. Wannan wankan an sunnanta shi kai hatta na da mace mai haila wacce take cikin haila, wan nufasa, da mace mai jinin biki wacce take jinin biki. Kasan ya halatta mace tana haila ta yi haramar aikin haji.
Haramar ita kanta, ko tana cikin jinin biki, da niyyar idan ta tafi kafin ta je ko kuma sai ta je Maka, wato tana zuwa Maka jininta ya ɗauki, to kaga kawai sai ta fara aikin gabaki ɗaya. To wannan ya ce wankan an halatta shi, sunna ne har ga mace mai haila da kuma mai jinin biki. Yace wala yatatayyabu qabla al-ghusl, mutum baya sanya turare kafin ya wankan, wala ba'dahu ko bayansa, bima tabqa ra'ihatuhu, da abinda wato wannan ƙanshin turaren za ta wanzu idan ka sa ihramin, ya zamo ana jin ƙanshin turaren, ba a so. Athaniya, sunna ta biyu daga cikin sunnonin ihrami, at-tajarrudu anil makhit, mutum ya since ya kwabe daga dukkanin wata rigar da aka ɗinka ta, fi izarin, wannan abin wato wando ne, warida'in ko riga, haka ya kamata mu fassara shi. Wani alaini a Malikiya bai halatta idan ka yi ihrami ka sa takalma guda biyu ba. To amma dai gaskiya fatawoyi yanzu saɓanin haka dai za a sa takalmi, wallahu a'lam. Athalitha, sunna ta uku, salatu raka'ataini, sallar raka'a guda biyu, fa akthar, ko mafi yawa daga haka. Ma'ana yana daga cikin sunna idan ka sa haraminka to kai sallah raka'a guda biyu ta nafila ko fiye da haka. Wasu malaman suka ce idan ka sa wannan ihramin, idan lokacin sallah ne, kamar yanzu lokacin sallah azhar, idan kai sallah azhar bayan ka sa ihramin, to wannan sallar ta maye gurbin, ba sai ka yi nafila ba. In kuma kana so ka yi nafila, ba laifi, za ka iya ƙarawa. Fa in ahrama aqibal fard, to yawa sai ce idan ya yi ihrami ya ɗauki niyya bayan sallar farilla, fala ba to babu laifi akan haka, ma'ana ba sai ka yi nafila ba. Arabi'atu, na huɗu, at-talbiya. Yana daga cikin sunnonin ihrami lokacin da kake ihramin ka gwama shi da talbiya. Min hini ya akhudhu fil mashi, daga lokacin da mutum zai fara tafiya. Yace wa yujaddiduha, kuma yana da kyau a dinga sabunta wannan talbiya din inda kulli hubutin, a lokacin duk wata sauka da zaka yi, ka zo gangara inda gangare yake, wasu udun ko kuma hawa inda tudu yake, daga ka zo gangara sai ka ci gaba, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka zo tudu, ka hau tudu, shi ma ka ce labbaik allahumma labbaik zuwa ƙarshe. Wa huduthu hadithin, da kuma lokacin da wani abu mai faruwa ya faru, kamar kuna tafiya misali ruwa ya zubo, kaga wani abu ya faru, ko aka yi tsawa, ko ka ji wata ƙara, duk abin da ka ji ya faru, ko tayar mota ka ta saci, to sai ka ta labbaik Allahumma labbaik. Wa khalfa salawat, da kuma gurbin bayan salloli, ba da ana cikin tafiya aka tsaya aka yi sallah, to ana yi da sallah a ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Sannan haka nan wa idza sami'a man yulabbi, ana cikin yin labbaik Allahumma labbaik an gaji, aka tsaya na hutawa, kawai sai kuga wata mota ta zo ana ta cewa labbaik Allahumma labbaik, to kana ji kai ma sai ka ce labbaik Allahumma labbaik. Yace wa yustahabbu raf'u sauti, mustahabbi ne a dinga daga sauti, ba kawai ka dinga yi a ciki ba, a'a ba so ai kai a ciki, to a ciki ka dinga cewa labbaik, a'a duk ƙarfi za ka yi labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Amma ya ce duna israfin, ba tare da wuce gona da iri ba, kuma kada kuma ka ɗaga muryar kuma ya zama ɗaga muryar ya bayu zuwa wani abu daban, to ba a son haka. Illa lin nisa'i, ɗaga murya ana son sa sai ga mataye, su mata ba sai su ɗaga muryar su ba, su ta labbaik Allahumma labbaik ɗin sai wajen matsantawa kansa ya tayi. A'a, idan ka gaji ka haƙura, ba ta kai kawai kai tayi haka matsawa kanka ka jigata ba, haka fita daga hayyacinka, a'a ba haka ake buƙata ba.
Abu ne wanda yake iyaka ƙarfinka, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yace wasighatuha, ga yadda sigar talbiya take, shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ma'ana labbaik Allahumma labbaik, amsawarka ya Ubangiji, ina neman amsawarka. Labbaik, ina neman amsawarka, la sharika laka, baka da abokin tarayya, labbaik, ina neman amsawarka. Innal hamda wan ni'mata laka, haƙiƙa yabo da godiya naka ne, wal mulk, aka mulki naka ne, la sharika laka, baka da abokin tarayya. Wannan ita ce talbiyar ahlul Islam. Da ana yin talbiya in za a yi aikin haji kafin zuwa musulunci, amma in suka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, sai su ce illa sharikan huwa lak malaktahu wa ma malak. Baka da abokin tarayya sai dai abokin tarayya da naka ne, kai ka mallake shi, shi bai mallaki komai ba. Kaga ba cinya ba kafar baya. Ma'ana ka san Allah shine mai komai, amma har yanzu kana hada wani abokin tarayya da shi, bayan wannan shine ginshiki babba tsakaninka da Allah, abinda idan ka cika shi shikenan ka cika komai. Ka ɗayanta Allah, kada ka haɗa wani abun bauta da shi. Duk manzanni in suka zo, cewa suke da mutanensu ani ibudullaha wala tushriku bihi shay'an. Kowane manzo cewa yake abautawa Allah, ba shi da abokin tarayya. To kai kuma wato ka zo kana cewa illa sharika laka illa sharikan huwa laka malakta huwa malak, kaga ka bata aikin ka gabaki ɗaya. Dan haka addinin musulunci da ya zo, abin da ya tabbatar da shi abu ta farko shine aqida, tauhidi, usuluddin. A ƙarfafa wannan imani ya dasu a cikin zuciya. Idan imani ya dasu, ka fahimci Allah, ka san ya zaka mu'amalance shi, ka san haƙoƙinsa a kanka, ka san haƙoƙinka a kan, ma'ana abin da zaka nema Allah ne kawai zai ke da shi. In ka san waɗannan abubuwan, to ka san Allah. Amma idan aka samu zamiya tun a farkon lamari, tauhidin nan naka yana da rauni, ko kana haɗa bauta da Allah da wani, kamar yadda Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa baka samun su suna imani face suna tarayya da Allah. Zaka gane wannan abun typically idan ka zo Najeriya ta fuskar ɓangarori daban-daban. A fuskar 'yan kasuwa, kaga mutum yana kasuwancinsa, abubuwa suna tafiya, amma akwai wani abu da yake a gefe, an gaya masa cewa idan ya tsaya baya wannan kasuwancinsa ba zai samu ci gaba ba. Mace da mijinta, ya zamo tana mu'amala da mijinta, amma a gefe tana yin wani abu cewa wai da wannan abun za ta mallake miji. Idan ta tsaya, rayuwa ba ta tafi a haka ba. 'Yan siyasa uwa uba, wanda ake nuna musu cewa ba za a samu nasarar cin zaɓe da mulki ba sai an kauce hanya. Don haka wannan ƙasar tamu kaga da ta lalace ɗin nan, lalacewa da Najeriya ta yi, wallahi 'yan tsubbu da bokaye da matsafa da malaman duba suna da kaso mai tsoka wajen lalacewa ƙasar nan. Saboda da su aka haɗu da gurɓatattun shugabanni da lalatattun malamai 'yan tsubbu, su suke sahalewa 'yan siyasa su sata. Sai a ce za a rufe bakin gwamnati, a yi wani abu cewa ko ka yi abu ba za a tuntuɓe ka ba, ka yi sata ba komai, ka ci ka ɗauki dukiyar ƙasa ka yi abin da kake so da ita, amma za a yi wani abu na kauce hanya na shirka da Allah, cewa a rufe bakin shugabanni da sauransu. Duka waɗannan abubuwan su suka lalata Najeriya. Ko kuma a ce zaɓe ba a cinsa sai an kauce hanya, sai an yanka mutum, sai an yi shirka, sai an binne dabba da ranta, sai an yi abubuwan da Allah baya so. Kuma idan aka yi a samu istidraji, a yi a samu nasara, sai a zo a ce kuma mulkin ma ba zai yiwu ba sai da irin wannan. Sai ka ga mutane gabaki ɗaya ka ga kamar masu hankali ne, amma sai ka shiga kana mu'amala da su za ka ga mushrikai ne tsantsa kuma wawaye ne tsantsa.
Wannan yanayin shi ya lalata ƙasar nan gabaki ɗaya, ya zama a kauce ake tafiya, sai dai gyaran Allah. Allah kai mana magani. To hajji yana daga cikin wato ibada da take ƙara tabbatar da tauhidi. Kaga labbaik Allahumma labbaik ɗin nan zikiri ne ba ƙarami ba. Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allah ka ba mu dacewa. Sai ce wa in sha'a an yazida, idan ya so ya ƙara labbaika labbaika, ka iya ƙara ka ce amsawarka ya Ubangiji, amsawarka, labbaika wa sa'adaika ya Ubangiji, amsawarka, ina neman arziki ka da dacewarka, wal khairu bi yadayka, alheri ga baki ɗaya a hannayenka yake, labbaika ina neman amsawarka, warragba haka duk abin da ake kwaɗayi ilaika zuwa gare ka yake, wal amal aiki da ake yi kai ake wa. Yace wala yaqta'u talbiyata, mai aikin haji ko mai umara ba zai yanke wannan talbiya ba fil hajji a cikin aikin haji, illa idza akhadha fi tawafi, sai dai ta idan ya fara dawafi, wa yu'awiduha ba'da al-faragh min as-sa'i, sannan idan ya dawafi ya je ya gama sa'ayi, to ya dawo ya ta ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, haka zai ta yi ila an yaqtaha, haɗi zuwa ya yanke daga talbiya din, idza zalati shamsu, idan rana ta gushe daga wato tsakiyar sama, min yaumi Arafa, daga ranar Arfa. Wa qala Ibn al-Qasim, Malam Ibn al-Qasim yake cewa idza raha ila salati, idan ya tafi sallah, ma'ana ranar Arfa kenan, to daga lokacin zai yanke. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i kuma ya ce idza ramal jamrata yawman nahri, a'a zai yanke da talbiya ne idan yayi jifan shedan a ranar yanka, ranar suka, ma'ana ranar sallah kenan. Wa yaqta'uha al-mu'tamir, shi ko mai yin umara zai yanke daga yin talbiya idza dakhala al-harama, idan ya shiga harami. Wa man taraka talbiyata, a sani duk wanda ya bar yin talbiya, ya ce da cewa labbaik Allahumma labbaik, ba ana bai yi shi ba gabaki ɗaya aikin haji ko a cikin aikin umara, fa alaihi damun, to wajibi ne sai ya zubar da jini, sai ya yi hadaya, sai ya yi fidiya. Khilafan li Shafi'i, saɓanin Imamu Shafi'i wanda yake cewa ko da bai yi talbiyan nan ba to babu komai a kansa. Alfaslu thani, fasali na biyu, fi dukhuli Makkata, wannan fasali ne da yake nuna yanda ake shiga cikin garin Makka. Wa sunanuhu, sunnonin shiga Maka gasu, yake cewa an yaktasila bi dhitiwa, yayi wanka a wani waje da ake ce mishi dhitiwan. Wa yadkhulu Makkata, ya shiga cikin garin Makka min Kada, daga wani waje da ake ce mishi Kada, ma'ana da malam yake bi fatihil kafi wal maddi, da yi wa kafin fataha kamar yadda muka faɗa, kuma da yin madda, Kada'u. Wa hiya bi a'la Makkata, wannan wuri yana can saman Maka. Wa yakhruju min Kudai, idan zai tashi fitowa daga garin Makka ya fito daga wani waje da ake ce mashi Kudai, bi dhammil kafi, ane wa kafun dhamma, wa fathil lami wa fathid dali, da yi wa dalun fataha, wa tashdidil ya'i, da kuma yi wa ya shadda, Kudai ala tasghiri, tasgiri ne shi ma na Kada ɗin nan. Wa hiya bi asfala Makkata, ba bi asalli ba dai a gyara, wa hiya bi asfala Makka, wannan wuri a ƙasan Makka yake. Summa yadkhulul masjida, sannan ya shiga masallaci, ma'ana Ka'aba kenan, min babi Bani Shaibata, a daga ƙofar Banu Shaibata. Wannan Malikiya duk sun faɗi waɗannan wuraren saboda a cikin ruwayar da aka rawaito na aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin waɗannan abubuwan. Ya shiga daga Kada, ya fito daga Kudai, sannan da zai shiga a Ka'aba ya shiga ta ƙofar Bani Shaibata. Waɗannan abubuwan ba wajibi ba ne, kuma sunna ce wanda suke nuna a amalin Rasul, wanda A irin wannan ba wajibi ba ne sai ka yi irin wannan. Da haka idan ka yi to ba laifi, musamman in ka ƙudurce niyyar haka. Idan ba ka yi ba, musamman yanzu da aka samu ƙofofi daban-daban, ka shiga ta Babul Malik Abdulaziz ko Babul Malik Fahad ko Babul Malik Abdallah misali, duk ba laifi ba ne in ka shiga cikin wannan ƙofofin. Fayati ar-rukun al-aswada, kana shiga cikin Ka'aba, abinda ake so ka je kwanar da Hajarul Aswad yake. Wa yabtadi'u bi tawafil qudum, kana zuwa sai ka fara da tawaful qudum, tawafi da gabatowa. To wannan shine abubuwan da suke sunna na cikin shiga, wato na shiga cikin garin Makka. Al-faslu thani ko al-faslu thalith, fasali na uku, fi tawaf. Wannan fasali an ware shi ne don yin magana akan abin da ya shafi tawafi. Wa huwa thalathatu, malam ya ce a sani tawafi gida uku ne. Akwai tawaful qudumi, zagaye na gabatowa, wa tawaful ifada, da kuma zagaye na gangarawa, wa tawaful wada'i, da kuma zagaye na bankwana. Waɗannan su ne nau'o'i na ɗawafi guda uku da ake yi. Sai ce wa fara'iduhu sab'atun, abubuwan da suke farillai na ɗawafi abubuwa dai guda bakwai. Al'awwal, na farko, shurutus salati. Lallai an sharɗanta wa ɗawafi sharaɗan da aka yi na sallah gabaki ɗaya. To don ya nuna ma sharaɗan sallah, ya ƙara tuno ma da su, sai ce mina taharati, na daga tsarki. Dole ne ya zama kana da tsarki kafin kai ɗawafi. Wa sitrul aurati, da sitirce al'aura, illa annahu yubahu fihi al-kalamu, ya ce sai dai a sani shi ɗawafi an halatta yin magana a cikin sa. Idan kuna tafiya ku biyu kuna ɗawafi, ba laifi a fara hira. An yi ɗawafi, amma ya zama kada ba hira kawai ake, mana idan magana ta kama sai an yi ta. Amma abin da ya fi kyau a shagala da zikiri da istighfari da wato abubuwa kamar karatun Alkur'ani da addu'o'i, musamman addu'o'i, kuma addu'ar musamman daga tsakanin Rukunul Yamani zuwa Hajar al-Aswad. Addu'a a nan wajen ana sa ran addu'a ce karɓaɓɓa insha Allah. Almuwalatu, bibiya, yana daga cikin farillai na ɗawafi. Wasalis, na uku, at-tartibu, jerantawa, khilafan li Abi Hanifa, sabanin Imamu Abu Hanifa wanda bai sanya jerantawa a cikin farillai na ɗawafi ba. Me jerantawa? Sai ce wa huwa an yaj'ala al-baita an yasari, shine mutum ya sa ɗakin Allah ga hagu hagu gare shi, idan zaka dinga tafiya, ba wai ka sa shi dama gare ka ba, a ya zama yana hagu gare ka. Wa yabtadi'u bil Hajar al Aswad, kuma mutum ya fara daga inda Hajar al Aswad yake. Warabi'u, na huɗu, an yakuna bi jami'i badanihi kharijan anil baiti, ya zamo dukkan jikinsa ya fito daga cikin ɗakin Allah. Fala yamshi ala shadharwana, kada mutum ya tafiya akan tudu wanda yake dabda wato ita Ka'aba din, wala alal hajari, ko kuma akan dutse Hajar al-Aswadi, ba a san haka. Wal khamis, na biyar, an ya tsufa bi dakhilil masjid, dawafin nan da zai yi ya zamo a cikin masallaci kake, ba a wajen masallaci ba. Asadis, na shida, an yukammila sab'ata ashwatin, mutum a dawafinsa ya kammala zagaye guda bakwai. Falaw iqtasara ala sittatin, da mutum zai takaito a bisa dawafi zagaye shida, lam tujzihi, wannan zagayen shida ba za ta isan masa ba, dole guda bakwai ake so. Wal wasabi, na bakwai, raka'atani ba'dahu, mutum yayi raka'a guda biyu bayan yayi tawafi. Wa qad ikhtulifa, haqiqa an yi saɓani, hal huma wajibatani aw sunnatun, shin wato wannan raka'o'in guda biyu wajibi ne a yi shi ko kuma sunna ne? Amma dai a yi ɗin ya fi a bashi. Wa amma sunanuhu, A sani sunnonin ɗawafi fa arba'un, sunnoni ne guda huɗu. Al'ula, na farko, an ya tsufa mashiyan, mutum ya yi zagayen nan yana tafiya da ƙafarsa. Wa yukrahu rukub, makaruhi ne a hau abin hawa lokacin da ake ɗawafi. Wa qila la yujzihi, wata faɗa kuma aka ce a'a, idan ma abin hawa ya hau, to wani abin hawan bai isan masa ba. Athaniyatu, sunna ta biyu, an yastalima al-hajar al-aswada, mutum ya sumbaci hajar al-aswad, shine istilam, ka sumbaci hajar al-aswad bi famihi, da bakinsa. Bayani ya gabata cewa idan an samu haka, haka ake so. Amma idan akwai cunkoso ko turmutsutsu ko hayaniya ta yanda za ka matsa wa wani lokacin da za ka je ka sumbanci hajar al-aswad, ka sani matsa wani an haramta shi. Wannan abin da za ka yi na sumbanta hajar al-aswad sunna ne, ko ka ce ma mustahabi. Amma matsa wani ko ture shi ko takure shi ko matse shi, wannan haramun ne. Don haka ba za ka aikata haramun ba lokacin da za ka je ka aikata mustahabi. Don haka idan ka ga cikowa, ba a ce wajibi ba ne sai ka yi sumbanci hajar al-aswad. Daga nesa, idan kana da sanda da za ka iya taɓa hajar al-aswad ɗin da shi, to ba laifi. In babu, kawai ka yi ka nuna, ka ce bismillah, Allahu akbar, ya ishe ka. Shi sa ma malam ya ce fa in lam yastati taqbila lamasahu bi kaffihi, idan mutum bai samu damar sumbanta ba fa, to sai ya taba shi da tafinsa, aw bima ma'ahu min udin, ko kuma ya taba shi da abin da yake tare da shi na sanda. Wa fi taqbili ma yalmasuhu bihi riwayatani. To idan ka tabo abin da sanda ko da hannunka, shin zaka sumbaci sandar ko hannunka? To shine malam ya ce riwayatani, akwai ruwaya biyu. Wasu ka ce eh, in ka taba da hannu sai ka sumbaci hannun, ko ka taba sandar da sanda sai ka sumbaci sandar. Wasu kuma suka ce a'a, tunda dai baka samu ka taba ba, to babu wani abin da zai sa sai ka sumbaci wani. Ai ba hajar aswad din ka sumbanta ba, na haka tabawa kadai ya isa. Sai ya ce wa yamassu rukunal yamani biyadihi, ana so mutum idan ya zo kwanan nan ta rukunul yamani, wanda na faɗa cewa daga ita ce kwanan, daga ita zaka zo hajar al-aswad, to ana so mutum ya taɓa wannan kwanar, daidai kwarmin kwanar, ya taɓa shi da hannunsa. Wa zalika fi akhiri kulli shawtin, wannan yana faruwa ne kuwa a ƙarshen kowane zagaye. Athalithatu, sunna ta uku daga cikin sunnoni na ɗawafi, addu'a, ana son ai ta addu'a, walaysa bi mahdudin, ba a iyakance addu'an nan ba. Da haka idan ka je Saudiya kaga ana ɗawafi, wasu rukunin fararen fata sun zo suna cewa Allahumma, sai a dinga amsa Allahumma atina, sai a ce atina min ladunka rahmatan. To kada ka ce zaka dinga bin su, ba daidai ba ne. Don haka ba a iyakance da wata addu'a ba. Abinda ba Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a. Dan haka addu'an nan kai da Allah ake so ka dinga yi. Sai dai abin da ake so ka zaɓi gamamman addu'o'i da manzo yake yin su, musamman rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. An rawaito ana yin su a dawafi. Sannan da gamammun addu'o'i na manzo irin Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi waj'al al hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli shar. To wannan kaga gamammiyar addu'a ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallama. To sannan idan akwai abubuwan da suke damunka wanda bai zo a cikin addu'o'i ma'asurai ba, kai ka san abin da kake so, wataƙil aure kake so kai, wataƙil jari kake so Allah ya baka, wataƙil aiki kake so Allah ya baka, wataƙil admission kake nema a makaranta, wataƙil lafiya ce bata ishe ka ba, kana son lafiya.
Allah ya baka lafiya. Wataƙil tsangwama kake so daga magauta, ma'ana Allah ya tsare ka daga tsangwamar magauta. To duka irin waɗannan abubuwan kai ka san su, sai ka shagala a irin waɗannan wurare, ka shagala da addu'a, domin ana sa ran za a amsa waɗannan addu'o'i. Shi sa malik ya ce walaysa bi ma'dudin, addu'an nan ba a iyakance ta da wani abu ba. Arrabi'atu, na huɗu daga cikin sunnoni na dawafi, arramalu lirrijali, yin sassarfa ko da girkawa a guje ga mazaje, dunan nisa'i, banda mataye, fil ashwaqi thalathati ula, a cikin wato zagaye uku na farko, wanda mun faɗi hikimar haka a karatun da ya gabata, ko ba haka ba? Mun ce manzo sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a Qurayshawa sun fito su gansu, domin an ba su labari da suka hijira daga Makka zuwa Madina duk sun rame, duk sun kanjame. Sai suka fito domin shamata, wato domin wato a mugun nufi na makiya, shine shamatatul adai. To wannan abin sun fito su dariya, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wa sahabbansa su girka a guje a zagaye na uku. Kaga ba in ba mutum ba mai lafiya ba, bayan da zaka ka girka a guje. To wannan abin da aka yi sai ya zamo sunna daga cikin sunnoni dawafi. Yace wa zalika fi tawafil qudum, amma wannan girkawa a guje din ana yin sa ne a cikin zagaye na gabatowa, wato dawaful qudumi. Wa ikhtulifa, malam ya ce an yi saɓani, hal yushra'u, ana shar'anta wannan abin fi dawafil ifadati, a cikin dawaful ifada, wal wada'i, da kuma dawafin bankwana, amla, ko ba a sharɗantawa. Lokacin yayi ko kuwa? Minti na? To bari mu kala fasalin nan. Yace al-faslu rabi, fasali na huɗu, fi sa'i baina safa wal marwati. Fasalin yana yin magana akan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai ya ce wa fara'iduhu, a sani farillan shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa arba'un, guda huɗu ne. Al'ula, na farko, almuwalatu, bibiya. Athaniya, na biyu, at-tartibu, jerantawa. Bi an yabda bis safa, ya fara daga inda dutsen Safa yake, fa yaqifu alaihi, ya tsaya a kansa, thumma yad'u, sannan yayi addu'a, thumma yamshi ila al-marwati, sannan ya tafi zuwa Marwa, fa yaqifu alaihi, ya tsaya akan Marwa, thumma yad'u, sannan ya addu'a. To wannan ana son sa. Athalitha, farilla daga cikin farillan sa'ayi na uku, an yukammila sab'ata ashwatin, ya kammala zagayen nan guda bakwai, bi an yaqifa ala safa, ya fara daga inda Safa take. Idan ma'ana idan ya zagayen nan guda bakwai, zai zama tsayuwa akan Safa, dutsen Safa zai zama ya tsaya sau huɗu, kamar yadda zai tsaya akan dutsen Marwa sau huɗu. Amma zagayen ruku da kuma tafiya ba akan abin hawa ba, waddu'a'u, da yin addu'a, wal isra'u lirrijali, da gaggawa ga maza, dunan nisa'i, ba mata ba, fi batnil masil, a waje da ake cewa batnil masil, wanda wannan wajen idan ka je komai rana komai dare zaka ga hasken korayen kendira a wajen. Kana zuwa, koda baka taba zuwa aikin haji ba, koda kai JJCD a cikin harkar aikin haji, kana zuwa zaka ga mutane suna girkawa a guje a wajen, amma maza banda mata. To don haka maza ne aka so su yi wannan. To don haka wannan abin yana daga cikin wato sunna. Wa huwa ma bainal jabalain al akhdaraini, shine abin da yake tsakanin duwatsun nan guda biyu kwarra. Fa'ida, malam ya ce ga wata fa'ida: turfa'ul aidi ila Allah tabaraka wa ta'ala fi sab'ati mawati. Ana daga hannaye guda biyu zuwa Allah mai girma da ɗaukaka a wurare guda bakwai. Fil ihrami bis sala, a wajen harama da sallah, wa awwalu ma yanzuru ila al-ka'aba, da kuma farkon kallon ka zuwa Ka'aba, to ka daga hannu kai addu'a. In Allah da wannan addu'a za a amsa ta. Wa ala safa, ka daga hannu kai addu'a lokacin da ka hau dutsen Safa. Wa alal marwati, ka daga hannu kai addu'a lokacin da ka hau dutsen Marwa.
Wa bi Arafatin, ka ɗaga hannu sama kai addu'a lokacin da kake filin Arfa. Wa bi jam, lokacin da kake cikin jam'u ko kuma lokacin da ake haɗa salloli, shi ma ka ɗaga hannu kai addu'a. Wa indal jamrataini, da kuma lokacin da kai jifa a jamra ta farko da jamra ta biyu. Idan kai jifan jamra farko za ka yi tsaya kai addu'a, an kai jifan jamra ta biyu za ka tsaya kai addu'a, amma ta ƙarshe ba a yi. To waɗannan wuraren malam ya ce ana ɗaga hannu a yi addu'a a cikinsu. Allah ya ƙaddara mana sake zuwa wannan waje mai alfarma, ya samu mu ƙara zuwansa, mu ta zuwa a cikin rayuwarmu. Allah ya hore mana rayuwa kuma da za mu ta zuwa. Wanda ba su je ba Allah ya kai su. Allah ya ƙaddara mana sauke faralin nan cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki. Za mu sa aya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.